Daga Wankan Gida, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alkiyama. Littafin Daga Wankan Gida, littafi na uku. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda sallamar Ahmad ce suka yi suka ja tsakiyar gida, dukkaninsu cikin fara'a suka amsa. Ya shigo ɗakin, duk da dai suka gaishe shi. Inna ce ta bashi kuɗin da ƙannin nashi suka kawo gudumawa, ya ce ta riƙe. Ya ciro kuɗi 5,000 ya bawa Inna, ya ce a siya nama a haɗa a bawa Zara da Sumayya su kai gidan su Amina. Inna ta ce, "Kai kai ba za ka kai ba?" Ya ce yauwa yanzu sauri yake yi, zai je kasuwa ne ya buɗe shago saboda yanzu hada-hadan kuɗin rago yake. Inna ta ce to Allah ya bada sa'a, ya tafi. A littafin da ya gabata, masu sauraro, idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka dakata insha Allah. Ƙarfe 1 su Sumayya suka dawo, Inna ta ce maza maza su ci abinci, Zara da antinsu Rabi'a su je gidan su Amina su kai waɗannan kaya na kunun jego. Zara na ta murna za ta koma ganin jaririya, rabonta da ita tun a asibiti. Hajiya ce zaune tana ta sababi akan Amina ta auri matsiyaci marowaci, gashi ya sa sun tara mutane bai kawo komai ba. Bata ƙarasa maganar ta ba ta ci sallamar su Zara ne da Rabi'a tare da yar Tamimi suka shigo. Mutanen da ke tsakiyar gida ne kawai suka yi musu sannu da zuwa, amma Hajiya da su Anti Saudat ko kallon arziki ma ba su yi musu ba, su ne suka gaishe su suka amsa da ƙyar. Zara ta ce Zara ita ce jagora har ɗakin da Amina take, tana ganin su ta yi sassanyar ajiyar zuciya saboda ta gama sadakarwa ba za su zo ba. Cikin far'a Rabia ta ce, "Sannu Anti Amina," kasancewar haka suke kiranta dukkaninsu tunda matar yayansu ce. Suka gaisa a mutunce. Rabia ke ce? Rabia ke ce mata, "Baki fushi ba ko? Sai yau muka zo." Ita dai Amina sai murmushin ƙarfin hali kawai take. Hajiya ce da Anti Sauda suka shigo ɗakin dan ganin me suka zo da shi. Suna shigowa ta hau buɗe kaya, suka gani gero ne sai ɗan nama dai da ba za a rasa ba a cikin wata ɗan ƙaramin buhu na bakko. Rabi tabɗijan, Hajiya ta ce, gaskiya sannan gero ba zai isa jama'ar mu ba, ballantana ma maƙota. Gero loka 5, haba. Komi Ahmad sai ya nuna shi matsiyaci ne, komai babu, haba. Ko me ma ba zai iya badawa ba, babu babu, haba, kamar shi ya kawo tsiya duniya. Rabia ce ta yi saurin ɗago kai tana kallon Hajiya, jin an kira yayanta da matsiyaci. Kafin ta ce wani abu, Anti Sauda ta karɓe magana da cewa, "Wallahi Amina baki sa'ar miji ba. Me aka yi da miji mai shegin makon tsiya, ko me ya ce babu?" Rabia da Zara mamaki rufe su ganin yadda ake ciwa yayansu zarafi, ana zagin shi a gabansu, ba ko kunya ballantana tsoron Allah. Da ƙyar Rabi'a din ta haɗiye miyau saboda ɓacin rai ta ce, "Ki haƙuri, abin da muke da shi kenan, kuma ba za mu matsawa kanmu ba." Wallahi zuciyarta na ta farfasa ta faɗa. Hajiya ta ce, "Wa ya san ma me ya kai gidan naku? Kun bi kun kanene komi, ƙila ma ragewa kuka yi." Ta juya ta fice, Sauda ta bi ta, suna fita Rabi'a ta miƙe a fusace ta ce wa Zara ta ɗauki Mimi su wuce. Amina ta riƙe ta ta rushe da kuka tana ba ta haƙuri sosai gwanin ban tausayi. Ganin kukan da Aminan ke ya ba wa Rabi'a tausayi, ta zauna tana ta lallashin Amina, tausayinta ya kama ta, ta ce, "Ki shiru, ki share hawayenki, Anti Amina." Da ƙyar ta samu ta shiru, nan Aminan ke cewa Rabi'a, "Wallahi maman Mimi, ina cikin matsananciyar damuwa, ko abinci da ƙyar nake ci. Ahmad shi ma ya juya min baya saboda abin da Sajiya suke mishi, gani yake kamar ni ne na saka su." Ta ƙara rushewa da sabon kuka. Zara na ta lallashinta tana bata baki tana bata haƙuri. Rabia ta ce, "Ki haƙuri, zan yi magana da yaya Ahmad ɗin, insha Allah zai kira ki, kin ji? Kar ki ji komi, komi zai wuce, ki ci gaba da haƙuri. Kowaye aka yi wa haka dole ne ransa ya ɓaci saboda cin mutunci bashi da daɗi, kin ji? Za mu tafi insha Allah domin dawo ni da yaya Ahmad, ni da yayan Zainab, kin ji?" Ta kwantar mata da kai. Kowa aka ma hakan babu daɗi. Za mu tafi insha Allah, za mu dawo ni da yaya Zainab, kin ji? Ta kwantar mata da hankali sannan suka fito suna ta yi wa 'yan gidan sallama, babu wanda ya amsa sai ma 'yan aikin suka ce sai an jima. Inna, gaskiya 'yan uwan Amina ba sa da mutunci, baki ga fa cin mutunci da cin fuskar da suka yi wa yaya Ahmad ba a gaban mu saboda ranmu ya ɓaci. Inna, gaskiya yaya bai yi sa'ar surukai ba. Rabia ta ƙara shi magana cike da damuwa. Zainab da ke gefen innan sai huci take ranta a matuƙar ɓace da jin abin da 'yar uwar tata take faɗa wa mahaifiyarsu abin da aka yi musu. Inna, wallahi da ni aka je, wallahi ba zan taɓa fitowa ba.
Ban ba su amsa daidai da bakin su ba, amma za su sha mamakin rayuwa wallahi, marasa mutunci kawai wanda ba su san ya kamata ba. Inna ta ce, kada in sake jin wannan maganar a bakin ki Zainab, ko babu komai kun haɗa zuriya da su. Kuma irin su Amina ba haka take ba, ita yarinya ce mai mutunci da son jama'a da sanin ya kamata. Ko don haka sai mu haƙura, idan sun yi mana darajar yarinyar sai mu barta. Zara ce da ke gefe tana cewa Inna, kuma wallahi dan Allah Inna ki sa yaya Ahmad ya kira Anti Amina, dan tun da ya je gidan aka yi mishi wannan wulakancin ko kiranta ma baya yi. Anti Amina ta yi in ta kira shi ma baya ɗauka, duk ta rame sai kuka take. Inna sai kin tausaya mata wallahi in kika ganta. Inna, Anti Amina ta bani tausayi. Dukkaninsu jikinsu yayi sanyi da kalaman Zara akan matar yayan nasu. Inna ce take cewa Zainab ta kira mata Ahmad a wayarta. Inna ta ce wa Zainab ta kira mata Ahmad a wayarta ta yi magana da shi, babu musu ta danna kira. Ringin na biyu ya ɗauka, a tunaninsa Zainab ɗin ce. Sai ya ji Inna ce, sai da gaban sa ya faɗi saboda ya san ƙila wani rashin mutunci ne ƴan uwan Amina suka yi. Muryar Inna ce ta dawo da shi daga tunanin da yake yi, ta ce, Ahmadu, idan ma ka tashi kasuwa ka zo gida, ina neman ka, kaji? Ya amsa da to, ta kashe wayar. Bayan magariba Ahmad ya shigo gidan, ya shigo ɗakin Inna, ya zauna a gefen gadonta, ya zauna ya jira ta, ta idar da lazumi da take yi bayan sallar magariba, ta shafa shi ma ya shafa, suka gaisa. Nan take faɗa masa halin da Amina ke ciki na daina amsar wayarta da yayi. Haba Ahmad, bai kamata ka mance ma marainiyar Allah ce ita yarinyan ba, sannan yarinyan nan ba ita ta yi maka laifi ba, ƴan uwanta ne, me zai sa ka ɗauki wannan hukunci a kanta? Ka saka ta a damuwa, ga jego nan tana yi, ko abincin kirki ma an ce ba ta yi, ba ta iya wani ci na gaskiya. Ban ji daɗi ba a yadda na ji labarin duk abin da muke ciki, ka ji tsoron Allah, ka ji ko? Akwai haƙƙin tafa a kanka, Allah sai ya kama ka akan haka, ka yi haƙuri ka ji, ka kira ta Ahmad don Allah. Yayi ajiyan zuciya, ya san ransa ne ya ɓaci, amma zai yi ƙoƙari ya kira ta su daidaita kansu, ba zai kuma zuwa ba insha Allah. Ajiyan zuciya ya kalli innan da ta zubo masa idanuwa cike da tausayin ɗan nata, ta san yana cikin damuwa amma za ta tsaya ta taya shi da addu'a. Ya ce insha Allah zai kira ta. Ta ce to Allah yi maka albarka. Ya ce amin. Ta ce ga abincin nan yana nan a kulle. Ya ce da shi zai tafi. Ya ɗauka ya mata, sai da safe ya tafi da abinci. Ahmad kwance a doguwar kujera a falo, bayan ya ɗan ci abinci ya yi wanka, ya ɗauki wayarsa ya danna kiran Amina. Amina ce rungume da ‘yarta tana ta shayar Amina ce rungume da ‘yarta tana ta shayar da ita, wayar Ahmad ta shigo jikinta har rawa yake, ta ɗauka, tana jin muryarsa yana sallama, ta fashe masa da kuka. Ahmad. Ahmad kawai bakin Ahmad ya iya furtawa yayin da kukanta ya tsananta, zuciyarta ta karye, ba ta jin za ta iya rayuwa babu Ahmad. Kwana biyu kaɗai da yayi bai kira ta ba, ta shiga matsananciyar damuwa da ba za ta iya jurewa ba. Kuka sosai take a wayar, shi ko Ahmad kukan Amina ba ƙaramin ƙona mishi zuciya yake yi ba, saboda shi ya san yana son matarsa sosai, ita kuma tana son shi, amma halayyan ƴan uwanta ba zai iya jurewa ba, duk son da yake mata dole zai haƙura. Gyaran murya ya ce, ki yi shiru kin ji, wallahi ina son ki, ni kaina na san ba ƙaramar wahala zan ba wa zuciyata ba idan ma na nisanci kaina da ke. Amina, ke ce farin ciki na, ke ce sanyin idaniyata. Wallahi Amina ba zan iya jure rashin ki ba. Na so a ce wannan lokacin mun ji daɗin rayuwarmu, mun zauna a wuri ɗaya, ina kallon ki ke da gudan jini na. Na daɗe ina jiran wannan lokaci, amma kash, bana da yadda zan yi. Iyayenki sun ɗauke ki sun tafi da ke wankan gida. Ki yi haƙuri kin ji? Shi ma kanshi bai san lokacin da hawayen ya wanke mishi fuska ba. Kalaman Ahmad ba ƙaramin sanyaya wa Amina zuciya yayi ba, duk da dai lokaci guda ta ji tausayin mijinta ya ƙara kama ta. Ta san cewa suna cikin matsananciyar yanayi, sai dai fa Allah fatanta da addu'arta a kullum Allah ya sa ka da kakarta da ƴan uwanta su yi mata sanadiyan aurenta daga wankan gida. Jin shirin yayi yawa ya sa Ahmad yin gyaran murya haɗe da cewa, Amina, ki daina kuka, ki daina kuka ko? Kin san kina so ma ki ɗaga min hankali in kasa bacci ko? Girgiza kai ta shiga kamar ma yana ganin ta, cikin shagwaba ta fara magana, dan Allah Ahmad kada ka nisance ni, idan ka nisance ni ban san halin da zan shiga ba. Kai ne kaɗai jigon rayuwata, mijina, farin ciki na, wanda nake alfahari da shi a koda yaushe. Dan Allah ka yi haƙuri abin da Hajiya ta yi maka kaji?
Kada ki damu, ya wuce. Za mu rinƙa yin waya, amma dai ba zan zo gidanku ba. Kin ji? Kuma ko da kada ki tambaye ni dalili, ki yi haƙuri, zan rinƙa jin muryarki. To, kawai ta ce ba don ranta ya so ba. Sun ɗan taɓa hira yana tambayar ta lafiyar baby kafin nan suka yi sallama ya kashe wayar. Ba ƙaramin sanyi Amina ta ji a zuciyarta ba, ko babu kuma yau za ta yi bacci mai daɗi saboda ta yi magana da mijinta. Da safe bayan Ahmad ya shirin tafiya kasuwa, Ahmad ya kira Amina don su gaisa. Da fara'a ta ɗauki wayar suke magana da mijinta cikin so da ƙaunar juna. Suna musayar kalamai masu sanyaya rai, kowa yana faɗa wa ɗan uwansa yadda ya yi missing ɗinsa. A haka suka yi sallama ta manna mishi kiss a waya. Hajiya ce tsaye a ƙofar ɗaki tana kallon ikon Allah, lallai Aminan nan bata da zuciya, wato duk abin da yaron nan ya shuka musu ita tana nan maƙale da shi, to za ta yi maganin ta wallahi. Ko da Amina ta ɗago kai suka yi ido biyu da Hajiya, sai da gabanta ya bada ras. Amma sai ta dake zuciyarta da murmushi ɗauke da fuskarta ta ce, "Hajjaju, ina kwana, an tashi lafiya?" Hajiya bata amsa ba, ta karaso cikin ɗakin ta zauna bakin gado sannan ta ce, Da ban kwana ba za ki gani, ‘'yar ƙwal uba, mara kunya, mara zuciya. Duk abin da yaron nan ya yi mana na ɗauka ma yadda yake ya ƙyale ki, ke ma zaki banza da shi, ki ajiye shi, ashe ma kina nan manne da shi, mara zuciya kawai. Ko me ya yi mana aike ce kika zubar mana ma da mutunci. Na ɗauka kin auro ɗan arziki inda za mu ji daɗi mu huta, ashe gayyar tsiya kika auro. Kin zo gida wanka babu abin da ya amfana sai tsiya da babu. To wallahi Amina ki shiga hankalinki, in ba haka ba ba ƙaramin saɓa miki zan yi ba, mara zuciya kawai, mara tunani, wacce bata san ciwon kanta ba." Haba Hajiya, wai me Ahmad ya yi muku ne haka? Kawai daga wankan gida sai ku yi ta mishi matsiyaci. To ko dama can fa Hajiya fa ba ƙarfi Ahmad gare shi ba, dan Allah ku yi haƙuri akan duk abin da zai kawo, komai zai wuce mana. Lallai Amina ba kya da kunya. Yanzu har mun kai matsayin ma da zan faɗa ki faɗa saboda mijinki? Sannu daddawa sarkin miji. Ai tashi da tashi kika yi kika mare ni ma sai in san ma kin cika taɓar tabbatacciya mara kunya. Saboda mijinki kike faɗa min magana, lallai kin isa kin yi aure, kin haihu ko? To bari ƴan uwan naki su zo. Hajiya ta miƙe ta fita tana ta masifa, kun san dai irin masifan tsofaffi. Zuciyar Amina ba ƙaramin zafi take yi mata ba da ƙuna a duk lokacin da ake zagin mijinta, ba ƙaramin ƙunci da takaici take ji ba, amma babu komai, rayuwa ce. Ta fashe da kuka ita kaɗai a ɗaki. Ahmad da sassafe yake buɗe shago saboda ya samu ya ciniki, ya haɗa abin da zai haɗa ya aika gidansu Amina da shi. Yana zaune a shago shi kaɗai, babu abin da yake tunani sai halin da suka tsinci kansu a ciki shi da matarsa Amina. Suna son kasancewa da juna su yi farin ciki da ‘yarsu, amma babu dama, an ɗauke musu, an hana su ganin su saboda tsabar masifa. Kai, Allah ya wadaran wannan al'adar ta wankan gida. To abin da ba musulunci ya kawo shi ba, amma mutane sun dage sun ɗauke shi sun rungume shi. Gaskiya idan Amina ta ci gaba da zaman gida to ya san zai iya faɗawa wani hali. Tunanin da Ahmad yake yi kenan shi kaɗai a shago. To ko bata tafi wankan gida ba ma oga babu abin da ka iya da ita, saboda wallahi tallahi abin ɗin yana nan bai tafi ba. Anti Sauda ce ta zo gidan, kasancewar kullum sai sun zo ita da Anti Sahura gidan, a cewar su zaman jego suke zuwa yi saboda Hajiya bata da ƙarfin aiki, su suke yi mata komai. Suna zaune a ɗaki, Hajiya na labartawa Anti Saudar yadda suka yi da Amina da safe, tana ta faɗa mata tana ɗaga murya, ita ta gaji da rashin kunyar Amina domin dai ba wanda yake sa ta ta yi musu sai Ahmad. Gashi tun da ya zo ya kawo waɗannan matsiyatan kayan bai ƙara dawowa ba, gashi yau ma shinkafar da za a dafa ma babu, bata san ma ya za ta yi da rayuwarta ba ita. To Hajiya, ai maganar shinkafa mai sauƙi ce. Gab da za ta haihu na je gidanta na ga ya siyo buhun shinkafa ya aje. Sai a je a ɗauko kawai, daga nan dai abubuwan da ba ma da shi duk a haɗo. Ko ya kika gani Hajiyar mu? Hajiya ta washe baki ta ce, hakan dai za a yi. Yanzu nan ma ki tashi ki amshi makulli a hannun Anti Sauda ɗin a hannunta. Anti Sauda ɗin ta miƙe. Ta shiga ɗakin Amina da sallama ta ce, sannu mai jego, ya baby? Da farata take maganar. Amina ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce lafiya lau, saboda duk abin da suke faɗa tana jin su, kasancewar ɗakin da take kusa yake da na Hajiya. Dama makullin gidanki zaki bamu, za mu ɗebo shinkafa saboda babu yadda za a dafa yau. Gaban Amina ne sai da ya bada wani ras, zuciyarta na harbawa, ta miƙa hannu ta ɗauko jakarta da ke gefen gado ta ciro ta bata ta juya ta fice. Anti Saudan na isa gidan bata sha wani wahala ba, ta kwashe komi Buhun shinkafa, manja, man gyaɗa, hatta magi sai da ta kwashe, bata bar komai a kicin ɗin Amina ba. Har bedroom ɗinta ta shiga ta bincika, ta saci na sata wanda ita ce za ta yi amfani da shi, ta ɓoye, sannan ta fito ta rufe gidan ta kamo hanyar gida. Tana isowa gida, ɗakin Hajiya ta shiga da kayayyakin ciki. Cikin raɗa Hajiya ke yi mata magana, "Yanzu Saude, abin da nake so ki raba shinkafar nan gida biyu ki kai shago a ba mu kuɗi wanda za mu ɓoye mu fita kunyar 'yan suna. Idan ma mun ga abin da ya kawo ba zai isa ba, tunda shi ɗin matsiyaci ne kullum ba babu babu. Ko ya kika ce?" Saude ta ce, "Hakan za a yi Hajjaju. Allah ya ƙara miki nisan kwana. Bari dai in kai in dawo in shiga mu gaisa da Baba Hajiya." Ta taɓe baki sai da gaisuwar, amma dai babu abin da sai dai gaisuwar. In shiga in gaisa da Baba. Ah, Hajiya ta taɓe baki sai dai gaisuwar, amma babu abin da yake amfanawa sai zaman ɗaki da karance-karance, wai shi tsohon ɗan boko. Sai kin dawo ko? Da yamma bayan Ahmad ya dawo gida, yana buɗe ƙofa ya gane an shiga ɗakin saboda yadda ya tarar da ɗakin a birkice. Sai da gaban shi ya faɗi, shikenan ɓarayi sun shigo sun yi musu sata. To ta ina ma suka shigo bayan ya tarar da ƙofa a rufe? Tambayar da ya wa kansa kenan. Ya wuce direct bedroom ya gan shi a birkice. Ya fito ya shiga kicin, yana shiga ya kalli inda suke aje kayan abinci wayan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa. Barayi sun shigo sun kwashe kayan abinci da ya tanada saboda lokacin da Amina za ta dawo daga wankan gida, shikenan sun takaikaya su. Yadda kayan abinci ke tsada a yanzu, ya yi tanadi an rusa. Ya fito falo ya ga kayan kallon su na nan, ba sace abun da ya ɗaura mishi ba. Abun da ya ɗaure mishi kai kenan, bata ya ɓarayi za su yi su shigo gida su ɗauki komai sai kayan, ba za su ɗauki komai ba sai kayan abinci. Tambayan da ya ma kansa, gabansa ne ya faɗi da ya tuna cewa ƴan uwan Amina za su iya zuwa su yi mishi wannan aika-aikar. Amma idan su ne kuwa, wannan karon zai gwada musu baya da mutunci idan ba su suka siya mishi ba, tun da rashin hankalinsu har ya kai su zo su kwashe mishi kayan abinci har gida. Amma bari ya kira Amina da ya ji kafin ya yanke hukunci. Ya danna wa Amina kira. Kiran Ahmad ne ya shigo wayar Amina wanda ya haddasa mata fargaba saboda ta san tabbas ya je ya ga aika-aikar da Anty Saudat ta yi. Wayar tana ta ringin, da ƙyar ta iya saita natsuwarta tare da yin sallama. Ahmad ko sallamar ta bai amsa ba, har rawa bakinsa yake saboda tsananin ɓacin rai, saboda yana so ya tabbatar da hasashensa. "Amina, waye ya zo ya kwashe kayan abincin da na siya tun kafin ma ki haihu?" Gabanta ne yi mummunar faɗuwa saboda bata yi zaton kayan abincin duka aka kwashe ba. Ta yi tunanin kwasowa suka yi, lallai ta shiga uku, shikenan sun haɗa ta da mijinta. Take ta faɗa a cikin zuciyarta. Tambayar ya ƙara jeho mata a karo na biyu ya dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Bakinta na rawa ta ce, "Ahmad, Anti Saudat ce ta je gidan ɗibowa, ni ban san cewa ma duka suka kwaso ba, kai Bata ƙarasa ba cikin faɗa ya ce, "Ki faɗa wa Anti Saudat ɗin ta yi gaggawan dawowa da kayan abincin da ta ɗauka. In ba haka ba wallahi tallahi zan nuna muku ɓacin raina. Wallahi tallahi. Tunda rashin hankalin nasu yayi yawa, to wallahi ba zan yarda ba. Idan kuma ba ku dawo da shi ba, to wallahi zan fanshe a cikin abincin sunan da zan kawo muku. Wallahi kin ji na rantse. Sai dai ko me zai faru ma ya faru. Na gaji da rashin mutunci." Ya katse wayarsa bai jira me za ta ce ba. Rushewa da matsananciyar kuka Amina ta yi, shikenan ta shiga uku, ta san cewa sun ƙure. Sun ƙure Ahmad ne ya yi zuciya, tunda iya zamanta da shi bai taɓa yi mata haka ba. Kuka take babu ƙaƙƙautawa. Kukan da take yi ne Hajiya na ɗakinta ta idar da sallar magariba kenan ta jiyo ta zabura ta tashi da sauri-sauri tana faɗin, "Amina, waye mutu kike cika mana gida da kuka haka?" Wani abu ne ya zo ya tokare wa Amina ƙirji saboda baƙin ciki, da ƙyar ta buɗe baki ta fara faɗa mata yadda suka yi da Ahmad ɗin, ta ƙara rushewa da wani sabon kuka. Murmushi Hajiya ta saki, lallai Ahmad nan ya cika mara mutunci, saboda tsinanniyar shinkafa da man gyaɗa yake tada jijiyoyin wuya. Ya kira ke tada miki hankali, to wallahi ko me zai yi ya daɗe ma bai yi ba. Ya kai ni kotu akan shinkafa tunda shi matsiyaci ne. Ko me zai yi ya daɗe ma bai ba, ke kuma tunda kin zama sallamammiya mara tunani sai ki ta kukan, kin ga tafiyata. Ta fice a ɗakin tana ta masifa tamkar wanda aka mata wani laifi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Take take maimaitawa kamar ma an tsikare ta. Ta zabura ta yi ɗakin mahaifinta tana kuka, ta zube a ƙasa tana faɗin, "Shikenan baba, su Hajiya za su kashe min aure daga wankan gida, na shiga uku. Baba, baba, ka saka baki ka ji, ka taimaka min." Ta ƙara shi magana tana kuka mai ban tausayi. Lallashinta mahaifin nata ya shiga yi, da ƙyar dai ta yi shiru, ya ce, "Insha Allah Aminatu, babu abin da zai samu aurenki, ki ci gaba da haƙuri, in Allah ya yarda Ahmad ba zai sake ki ba, kin ji? Ki ci gaba da haƙuri, duk abin da yake faruwa ina sane, bana da yadda zan yi ne saboda mahaifiyata ce, kin ji? Ki ci gaba da haƙuri." Yayi ta lallashinta, ta share hawaye ta ce, "Na gode baba." Ta juya ta fita. Girgiza kai yake cike da tausayin ‘yar tasa Amina. Washe gari Allah Allah Ahmad yake yi safiya ta yi, yana gama shirin sa ya nufi gidansu, ya sanar da Inna abin da ke faruwa. Yana zuwa gidan ya tarar da mutane cike da gidan, kasancewar gobe suna, ƴan uwan babansa da na mamansa sun zo. Haka yayi ta ratsa mutane suna gaisawa. Ya shiga kuryar ɗakin Inna ya tarar da ita, ita da Zainab ƙanwarsa suna lissafin abin da za a yi a gaishe ta. Za a yi. Ya gaishe ta ta amsa, shi ma Zainab ɗin ta gaishe shi. Ganin fuskarsa kamar dai da damuwa, Zainab ke tambayarsa, "Lafiya ko yaya?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ba lafiya ba." Nan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa musu, da yadda suka yi da Amina ya faɗa musu cike da ɓacin rai, kuma ya yi rantsuwa akan haka. "Ahmad?" Inna ta kira sunansa, ya ɗaga kai ya kalle ta ba tare da ya amsa ba, ta ce, "Hukuncin da ka ɗauka ya yi daidai, amma kada ka manta su dawo da shi, kaji? Ka siya wata ka ƙara, ka aika musu kawai, ka bar su da rashin mutunci tunda ba su gaji da mutunci ba, ba su kuma gaje shi ba. Mu a 'yan mutunci. Mu 'yan mutunci ne, ina so mu rabu lafiya, kada a yi tashin hankali, kaji?" Ya ce, "To Inna, yanzu zan fita, zan dawo in kawo komai a kai musu." Inna ta ce, "To, a dawo lafiya." Yayi ya yi ficewarsa. A kasuwa ya ɗauki Aliyu suka shiga, ɗan kuɗin da ke a hannun shi ya yi musu siyayya na abin da za a ci suna abin da za a ci a suna. Aliyu ne ya ce ya sayi shinkafa mudu goma goma, haka kuwa aka yi. Ahmad ɗin ya siya, ya amshi ɗinkunan mai jego a cikin kasuwa da ya bada ɗinki, ya saka a mota ya nufi gidan Inna. Yana zuwa bai shiga da kayan ba, ya kira Zara da Sumayya ya ce su zo su je gidan su Amina ya aike su. Babu musu suka bi bayan shi, kowace sanye da hijabi. Yana fita ya tara musu mai nafe, ya loda kayan, ya ce idan sun je ya jira su ya dawo da su. Ya juya ya shiga motarsa ya ja ya koma kasuwa. Amina ce zaune an yi mata lallen suna, gidan cike da mutane kasancewar 'yan uwansu na Zaria duk sun zo. Suna zuwa cikin fargaba take. Tunda ta yi waya da Ahmad yanzu ɗin, idan Ahmad bai zo ba ai ta shiga uku. Da wannan tunani ta ji sallamar Sumayya, suna gaisawa da 'yan tsakiyar gida. Hannuwansu ita da Zara niki-niki da kaya suka gama shigowa da shi, suna gaisawa sama-sama. Zara ta miƙa wa Amina kayan fitar suna, suka yi sallama suka wuce. Suna fita Hajiya da Anti Sahura suka shiga da sauri-sauri suka ga me aka kawo. "Kan uban can," Anti Sahura ta ce, "wannan shine abin da ya aiko da shi? To wallahi tallahi zai sha mamaki. Shinkafa ko rabin buhu bata kai ba, sannan man gyaɗa rabin galan, saboda ya maida mu matsiyata, da kayan miya da magi, babu drinks da za a ba mutane da ruwan sha, ballantana ma abun rabo. Shikenan duk za mu yi, amma wallahi tallahi zai yi mamakin ƙwayar shinkafa ba za mu ba 'yan uwansa ba idan suka zo." Ta ƙarashe magana cike da faɗa. Hajiya ta karɓi zancen da, "Ke dai Amina baki sa'ar miji ba, tir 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 da matsiyaci wanda bai da komai sai tsiya, ba shi ba shi ba ba 'yan uwansa ba. To ya je ya riƙe, shi ne matsiyaci. Duba jiya yayyunki suka aiko da kuɗi, Abubakar da Yusuf, kamar sun san cewa ma matsiyaci ba zai yi komai ba. Allah ya wadaran halin Ahmadu." Ta fice a ɗakin tana sababi. Amina kukan zuci take kawai dai ga kunyar yadda Hajiya da Anti Sahura suka yi ta zagin mijinta a gaban mutane. Ita dai daɗinta da ta ji duk zagin da suka yi wa Ahmad, Allah ya sa su Zara sun tafi, don ta san ba abin da zai hana Sumayya bata kwashe ta faɗa a gida ba. Za ta yi ta'adda Allah ya sa kada su kashe mata aure daga wankan gida. Ita dai kawai shine matsalarta. Ahmad na zaune a shago yana jiran kiran waya ya ji ko za a yi ƙorafi, don ya tanadar musu rashin mutuncin da zai musu, amma shiru, ba wanda ya neme shi har aka gama.
Ama saurare, duka duka a nan gurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na huɗu don jin yadda al'amarin zai kasance. Kamar yadda nake sanar da ku, ku ci gaba da haƙuri a Daga Wankan Gida. Insha Allah ba littafi bane mai tsayi, wanda ɗan ƙaramin saƙo ne wanda za mu haɗu da ni da ku duka mu isar, wato da ni da wannan marubuciya mai suna Minas Limzi. Ita ce ta rubuta muku shi kamar yadda na faɗa muku. Daga Wankan Gida, lallai kam.